Magana Jari Ce, littafi na ɗaya, kashi na 11. Mai sauraro, in dai baka manta ba, mun tsaya inda muka ce za mu tashi daga kan labarin Annabi Suleimanu. Saboda haka mai sauraro, yanzu za mu ci gaba. Labarin Annabi Suleimanu. Wata rana Annabi Suleimanu, tsira da aminci su tabbata gare shi, yana zaune, sai waɗansu mata su biyu suka zo suka kawo ƙara a gabansa. Guda ta ce, "Ya annabin Allah, da ni da wannan mace gida ɗaya muke zaune, na haifi ɗa, ana nan bayan na haihu da kwana 3 wannan mace kuma ta haihu. To duk gidan ba kowa sai mu biyu kaɗai. Rannan cikin dare ta kwanta bisa ɗanta bata sani ba har ya mutu. Sai ta tashi da tsakar daren, ta ɗauki ɗana ta mayar wajenta, ta ɗauko ɗanta mataccen ta kawo gabana. Ni ko duk ban sani ba. Sa'ad da na tashi da safe garin in ba ɗana mama, sai na gan shi matacce. Da na duba da kyau, sai na ga ashe ba ɗana ba ne. Na gaya mata haka ta ce ƙarya nake yi, mataccen ne ɗana. Muka yi ta gardama, da muka ga abin zai kai ga ɓarna, muka zo gare ka ka raba mana gardama ya shugaba." Waccan kuma ta ce, "A'a, ƙarya take yi shugabanmu, ni na riga ta haihuwa da kwana 2. Ranar da dare ta taka nata ya mutu, ta zo ta musanya shi da nawa." Jama'ar da ke nan suka ce, "Kai, wannan shari'ar ai ba ta warwaruwa sai gobe ga Allah." Da Annabi Suleimanu ya ji maganar matan nan sai ya sa aka ɗauko takobi aka zare ya ce, "Tun da yake abin ya rikice haka, abu ɗaya kaɗai za a yi a raba gardaman nan. Zan raba ɗan nan biyu, kowaccen ku ta ɗauki rabi, kowa ya huta. Ku dangana har Allah ya sake ba ku waɗansu." Da mace ɗaya ta ji haka sai ta ce, "Don Allah kada a kashe shi, a ba ta, na yarda mata." Amma wace ta ce, "A'a, daidai ne ya annabi, a dai raba shi kowa ya huta." Da Annabi Suleimanu ya ji haka sai ya ce, "Ku miƙa ɗan nan mai rai ga waccan da ta ce kada a kashe shi, ɗanta ne, ita ta haife shi." Da Musa ya ji aku ya yi shiru sai ya ce, "A'a, yaya aka san wannan ke da ɗa?" Aku ya ce, "Haba, ba ga abin da ake nufi ba? Inda waccan ta haife shi ta ce a kashe shi tana kallo ƙiri-ƙiri." Bai tsaya su Musa su sami damar faɗin wani abu ba sai ya ce, "Kafin ku ƙara tunanin wannan, tsaya ku ji yadda wani sarki ya yi nasa hukuncin. Ba wahalalle sai mai kwaɗayi. Da da aka yi wani sarki mai son nishaɗi. Ana nan wata rana zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin har ya kasa barci. Ya kira yaronsa ya ce masa, "Maza ka tafi wurin waziri ka ce ina kiransa." Yaro ya tafi ya gaya waziri, suka zo tare suka shiga wurin sarki. Da suka shiga, sarki ya ce wa waziri, "Yau zuciyata ta ɓaci har barci ya gagare ni, ina so mu tafi mu zaga rafi ko zuciyata ta yi sanyi." Waziri ya ce, "To, shi ya fi, ranka ya daɗe." Da faɗin haka sai yaron nan ya yi dariya. Sarki ya ce, "A'a, menene? Ni kake wa dariya ko waziri?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, wane ne in maka dariya? Wani abu ne ya faɗo mini a rai wanda na gani jiya, shi nake dariya." Sarki ya ce, "Wane irin abu ne?" Yaro ya ce, "Ranka ya daɗe, jiya ina yawo a bakin kogi sai na iske wani mutum. Mutane sun kewaye shi, yana ta ba su dariya. Sarki ya ce, 'Maza ka tafi ka kirawo shi, ya zo ya yi mini abin da zai ba ni dariya, ko na samu zuciyata ta huce.' Yaro ya tafi wurin mutumin ya ce, 'Sarki yana neman ka.' Sai mutumin ya ce, "To, da kyau, me yasa sarki yake kira na?" Yaron ya ce, "Yau sarki yana baƙin ciki, yana so ka zo ka ba shi dariya don zuciyarsa ta yi fari." Sai mutumin ya ce, "Mu je." Yaro ya ce, "To, sai mu yi sharaɗi. Abin da sarki ya baka duka a kasa shi uku, kai ka kwashi kashi ɗaya, ni in kwashi kashi biyu. In ka yarda da haka zan kai ka, in baka yarda ba.
Yi zamanka, ni kuwa in koma in ce ban gan ka ba. Sai ya ce, to shi kenan, na yarda, mu tafi. Yaro ya kai shi wurin sarki ya fita. Sarkin ya ce wa mutumin, ina so ka yi mini abin da zai sa in yi dariya. In na yi, in yi maka kyauta, in ban yi ba in yi maka bulala. Mutumin ya yi ta yin abubuwa masu ban dariya da labaru iri-iri har ya gaji, sarki bai yi dariya ba. Sarki ya ce, shi kenan, ko akwai saura? Mutumin ya ce, shi kenan. Sarki ya ce, gashi ban yi dariya ba, kwanta in yi maka bulala. Mutumin ya matso ya kwanta. Sarki ya tsamala masa bulala da ƙarfi, sai ya ta kururuwa ya ce, tsaya ranka ya daɗe, na karɓi rabona, saura na yaronka. Domin mun sharaɗa komai na samu in ɗauki kashi ɗaya, shi kuwa biyu. Sarki ya kira yaronsa ya ce, na ba wannan mutum rabonsa, sauran naka, matso kusa ka karɓa. Yaro ya matso kusa yana tsammanin zai sami kuɗi. Sarki ya tsala masa bulala da iyakacin ƙarfinsa. Yaro ya ƙwala ihu. Sarki ya ce, tukunna, ai kashi ɗaya kaɗai ka samu, saura ɗaya. Yaro ya ce, ranka ya daɗe, kashi ɗayan nan ma ya ishe ni, na bar maka ɗayan. Da sarki ya ji haka sai ya fashe da dariya, baƙin cikinsa ya yaye, ya kawo kyauta ya ba su, ya sallame su. Kafin Aku ya ƙara yi wannan labari gari ya waye. Barakai ya koma yana cizon hannu, yana neman hujjar da zai faɗa wa ubangidansa. Da zuwansa wuri waziri ya harare shi ya ce, ban ji an gama aikin ba, ina dalili? Barakai ya ce, ruwa. Waziri ya ce, ruwa? Wane ruwa, wane iri? Ruwa da aka yi aka ɗauke tun kafin a yi kiran sallar fari. Barakai ya ce, wataƙila nan wajenka gidanka aka ɗauke da wuri, wajen fada har rana ta fito ana ruwa. Waziri ya cika ya kawo iya wuya, ya zabura ya danne shi ya shaƙe ya ce, faɗa mini gaskiya, in ba haka ba ko yanzu in kashe ka, mutumin banza munafuki. Lalle kai ne ka tona asirin da muka ƙulla da sarkin Sinari, dama ina shakkar haka. Da Barakai ya ji haka sai jikinsa ya ɗauki rawa ya ce, na tuba, Allah ya baka nasara. Gaskiya zan gaya maka yanzu, Akun nan sihiri gare shi. In ya fara ba da labari sai duk hankalin mutum ya ruɗe, ya rasa abin da ya je yi. Muddin Akun nan na numfashi, ba da za a yi a fidda Musa daga gidan nan. Ko dai ka je da kanka. Waziri ya ce, rufa mana baki nan ɗan ƙaryar banza. Ya ɗauki bulala ya tsala masa har ya gudu. Waziri ya koma ya zauna yana ciccika shi kaɗai, yana ciccika shi kaɗai yana cewa, ina wazirin ƙasar nan duk tsawonta da faɗinta, gashi ɗan abu kaɗan ya rage da zan yi in zama sarki, ɗan tsuntsu ya ce zai hana. To bari ni da shi. Sai ya aika wajen Musa ya ce yana son Aku ya zo yau ya ɗebe masa kewa da labaru. Ya ba da igiya ya ce in Musa ya yarda a ɗaura shi a zo da shi. Da aka gaya wa Musa bai san abin da ake nufi ba, ya ce shi ya yarda, zai tambayi Akun kuma ya ji in ya yarda. Ya tafi ya tambayi Aku, Aku ya ce, yallaɓai, tunda ka ce in tafi, ai sai in tafi. Yaron da aka aiko ya jawo igiya zai ɗaure Aku ya kai shi. Aku ya ce, menene na ɗauri? Ban saci kayan kowa ba, ba cewa aka yi ana so na don nishaɗi ba? Wuce in hau bisa kanka mu tafi. Suka tafi har gidan waziri suka tarar da shi a ƙofar gida. Aku ya sauka ya tsaya nesa kaɗan. Waziri ya sallami mutane. Da shi niyyarsa yana da wata ƙatuwar sanda a ɓoye ya kashe Aku kowa ya huta. Da Aku ya lura da sandan sun ne cikin rigar waziri sai ya ƙara ja da baya. Waziri ya ce, matso mana. Aku ya ce, Allah baka nasara, ina ni ina zuwa kusa da kai. Waziri ya ce, ina so ka bani labari kowace iri kake iyawa. In na ji da daɗi yi maka kyauta. Aku ya ce, to sai ka zauna in fara. Waziri ya zauna, Aku ya fara. Labarin saurin fushi shi ke kawo da na sani. Wata rana sarki yana kilisa sai ya tarar da wani ɗan kwikwiyo yana kwance. Duk kiyashi sun cika bakinsa, nishi yake yi ɗaiɗai. Zai mutu don yunwa, gashi ya faye ƙanƙanta har baya iya ci da kansa. Ko yaya aka yi ya rabu da uwarsa, Allah da ya sani.
Da sarki ya dube shi sai tausayi ya kama shi, ya ja linzami ya tsaya, ya dubi mutanen da ke bibiye da shi ya ce, "A kakkaɓe wa ɗan kwikwiyon nan kiyashi, a ɗauke shi a kai mini gida, a ba sarkin babanni ya lura da shi da kyau, yana ba shi abinci, in yana da sauran kwana gaba ya tashi." Nan da nan kafin sarki ya rufe baki, bayi sun dira sun kama karen, sun shafe masa baki da hannayen rigunansu. Wani ya sa shi kan kwacciya, ya tafi da shi gida ya kai wa sarkin babanni. Ya gaya masa abin da sarki ya ce, ya saki hamadanci ya tarar da sarki. Da rana ta yi sanyi suka komo. Bayan kamar kwana 3 sai ɗan kare ya farfaɗe har ya fara tafiya. Da ya sami kamar wata 2 sai ya zama kamar ba shi ba, ya yi ɓulɓul duk inda sarki za shi yana biye. Da ya girma sai kullum dare in sarki ya shiga barci, shi kuwa sai ya zo ƙofar turakar ya kwanta. Ba mai ikon gifta wurin sai gari ya waye. Saboda haka sarki ya riƙa son sa ƙwarai da gaske. Ba mai ikon ya buge shi ko ya yi masa wata ƙatuwar tsawa don tsoron sarki. Ana nan rannan safiyar sallah sarki ya yi shiri zai fito ya hau zuwa idi. Sai karen nan ya biyo, sarki ya waiwaya ya gan shi, ya buga masa tsawa ya koma ɗaki ya kwanta, don ya san haka akan yi masa in ba a son ya bi. Yana nan kwance ɗakin sarki, can an kusa saukowa daga idi sai aka ƙara toye-toyen sallah. Sai aka ƙara toye-toyen sallah. Wata sadaka ta fara ɗauko kwano guda ta kawo cikin ɗakin nan ta ajiye. Amma maimakon ta rufe abincin yadda ya kamata sai ta bar shi a buɗe, don ta san ko da zai ruɓe karen nan ba shi taɓawa. Karen yana kwance sai ya ga wani kumurci ya biyo matakin sauro ya sauko daga kan azara, ya sa baki cikin abincin ya ci. Kare ya fita waje yana haushi don mutane su zo, ba wanda ya kula shi. Da mata suka ji ya dame su da haushi sai suka ɗauki dutse suna jifarsa don sun ga sarki baya nan. Da karen ya ga ba su gane abin da yake nufi ba sai ya ƙyale ya shiga ɗaki ya kwanta. Maciji kuma da ya ga ya ƙoshi sai ya sulale ya koma cikin azara abinsa ya shige. Can anjima sarki ya dawo, da shigowarsa iyali suka yi masa barka da sauka. Bayan sun tashi ya nufi wajen abincin nan zai ci. Kare ya bi shi yana kaɗa wutsiya kamar ya ce kada ka ci. Maciji ya zuba dafi a ciki, Allah bai ba shi ikon magana ba. Sarki ya wanke hannu ya sa cikin abinci ya yanko. Kare kuwa sai ya ja kai nan ya kai nan. Sarki na tsammanin son abincin yake. Ya jefa masa ya ƙi ci sai haushi yake wa sarki. Sarki ya buɗe baki zai sa wannan lomar sa'an nan ya ɗauki sanda ya kore shi. Sai karen nan ya farar ya buge hannun sarki, loma ta faɗi ƙasa. Sarki ya dunƙule hannu ya shiga ɗimar kare, amma kare sai gurnani yake, bai kula ba, ya sa baki ya cinye loman nan da ta faɗi daga hannun sarki, ya kuma hauwa sauran abincin duk ya cinye sarai. Tun sarki na dukansa har haushi ya kama shi, ya gaji ya bari, ya tsaya kurum ya ga ikon Allah. Ko da kare ya cinye abincin nan sai ya koma gefe guda. Sai ya koma gefe guda ya tsaya, sai ya kwanta. Kafin sarki ya ƙara ciccika, kare ya mimmiƙe nan ya mutu. Ganin wannan abu fa ya ƙara tada hankalin sarki ya ce, lalle akwai wani abu game da abincin nan, wataƙila sadakar da ta kawo ta yi mini sammu ne in ci in mutu. Sai sarki ya fito ya kira ta ya tambaye ta, ta rantse da abin da zai kashe ta ba ta sa komai ba ciki. Ya tambaye ta ko ta bari gaban sauran kishiyoyinta, ta ce a'a. Da ƙarewa sai ta zuba cikin wannan kwano ta kawo. Sarki ya ce, to da kika fita ba wadda ta shigo bayanki? Sadaka ta ce, bayana ba wadda ta shigo, ba na ɗaukan alhakin wani, ni kaɗai na dawo na buɗe don ya sha iska da na ji kuna tafe. Sarki ya shiru ya ce, lalle ƙarya kuke yi, munafuncinku na mata wane ne bai san shi ba. Ba shakka ki gaya mini abin da kuka zuba.
In ba haka ba kuwa in sa a yanka ki. Saɗaka ta faɗi tana ahi, tana rantse-rantse tana cewa ba ta sa komai ba. Ya dube ta ya ce, "Ke 'yar munafuka." Ya aika a kira bayi su zo su yanka ta. Nan da nan suka shigo aka cafe ta tana kuka, aka yi waje da ita. Sarki ya zugun cikin ɗaki yana mamakin da ya yi wa sadakan nan har da take so ta kashe shi. Ya rasa. Can sai ya ji ɗakin ya gume da wani wari kamar na gwano. Ya tashi ya duba inda yake zaune bai ga gwano ba, yana kakkaɓe rigarsa ko ya shiga ciki, sai ya ji ƙaƙa-ƙaƙa a bisa rufin ɗaki. Ko da ya shiga ciki, ko da ya ɗaga kansa sai ya ga wani ƙaton kumurci a cikin azara. Da ya gan shi sai ya san lalle barin abincin nan da ta yi a buɗe macijin nan ya zo ya ci. Saboda haka ya tashi da sauri ya tafi inda bayin nan za su yanka sadakar. Ya tarar da su har sun kayar da ita sun daddanne za su yanka. Sai kuka take tana salati sai ya ce, "Kai ku tsaya, ku tsaya." Bayi suka tsaya suna kaɗuwa, suna tsammanin sarki ya raina saurinsu ne. Sarki ya ce a sake ta, ya kira bayin ya tafi da su turakarsa. Ya nuna musu kumurcin, ya gaya musu kuma da abin da zai sa a yanka sadakan. Ya sa bayi nan da nan aka fyaɗo kumurcin ƙasa, aka fidda shi waje aka yar. Sarki ya tara dukan iyalinsa ya gaya musu wani al'amari, ya kuma gargaɗe su kada su sake barin abinci a buɗe. Nan gabansu kuma ya gafarta wa sadakan nan suka koma sha'aninsu. Ya sa aka fita da karen nan zaure, ya gaya fadawa da sarakunansa abin da ya auku cikin gida duka. Ya sa aka gina ɗan ɗaki a ƙofar gidansa, aka yi wa karen nan kabari a ciki aka sa shi. Ya yi baƙin ciki ƙwarai saboda mutuwar karen nan, ya kuma gargaɗi mutanensa da abu biyu. Na ɗaya, ya ce kada su riƙa saurin fushi, kowane al'amari ya auku to lalle kafin su zartar da hukunci su tsaya sai sun bi cikin al'amarin. Ya ce domin da bayin nan sun yi saurin cika umarnin da ya bayar a yanka sadakan nan, da ya yi da na sani daga baya. Na biyu, ya ce su kyautata tausayi ga jin ƙai ga dabbobi da tsuntsaye, ko da ba su dabara kamar mu. Ba a san inda rana za ta faɗi ba. Kowa kuka gani a duniya yana da ranarsa. Ko ba don wannan ba, ai an ce aikata alheri ga kowa sakayyar tana wurin Allah. Da waziri ya ji haka sai ya ce a ransa, a'a, me yake nufi da wannan labari? Ɗan tsuntsun nan fa rigima gare shi, yana tsammani ni yaro ne, balle ya ce ya yi mini wa'azi. Sai ya haɗe fushinsa ya murmushi ya ce, wannan labari naka iyaka ne, bari in yi maka kyauta. Sai ya zaro wani zobe na zinariya ya riƙe a hannun hagu, ya nufo Aku wai zai bashi. Hannunsa na dama ko na cikin riga. Aku ya riƙa tsalle yana ja da baya, waziri na binsa yana cewa tsaya mana ka karɓa. Aku na ja da baya dai yana cewa, ai sadaka ne maka labarin ba don ka biya ba. Da waziri ya lura Aku ya gane shi sai ya zabura gaba ɗaya ya kai masa bugu. Aku ya goce, buje ya taɗiye waziri ya faɗi. Ya daushe baki har haƙoransa guda ya fita. Ya tashi jawur cikin jini, nan da nan baki ya haye. Da Aku ya ga haka sai ya haye ceɗiyar ƙofar gidan, ya kaikaci idon waziri ya ta dariya. Da ya ga waziri ya dubo sai ya kanne ya ce, sannu bawan Allah, baka sani ba. Waziri, ni kuwa ban ji zafin ba. Da ka taɓa jin labarin Yautai da wani mai keke, da baka ƙulla wannan niyya ba game da ni. Kana so in ƙare ka da shi? Waziri dai bai ce uffan ba, yana can yana fama da abin da ya same shi. Aku ya faki idonsa ya yi masa gwalo, ya ce, ko ba ka so in gaya maka, ai mu abinmu muna yi don Allah ne. Sai ya soma. Raina kama ka ga gayya. Labarin raina kama ka ga gayya. Wata rana Yautai yana kiwo a bayan gari, sai tarko ya kama shi. Yayi ya kuɓuce ya kasa. Yana nan yana kuci-kuci, sai ga wani tsohon kare ya zo. Da Yautan nan ya gan shi sai ya ce masa, don Allah wannan kare, Ka dubi zumunci ka ji ƙaina ka sake ni, kai kuma Allah taimake ka. Kare ya tsaya kamar ya ƙi, ko kuwa ya ɗan cinye shi ne ya wuce. Ya ga dai kamar ko ya ci shi ba zai san inda ya nufa ba. Sai ya tafi kusa da shi ya sa baki ya tattauna tarkon nan. Yauto ya kuɓuta. Da Yauto ya ga an kuɓutar da shi sai ya yi wa kare godiya. Ya tambaye shi inda za shi. Ya ce za shi neman abinci ne. Shi kuwa kafin ya zo nan a kama shi a tarko, ashe ya ga inda wata 'yar akuya ta mutu, aka kai gindin wata itaciya aka yar. Saboda haka ya ce wa kare ya zo ya kai shi, kafin dare ya yi kuraye su cinye. Ya tashi, kare yana bin inuwarsa har suka isa wurin. Kare ya tsaya ya sa haƙori ya ɓarke cikin akuya ya ci ya ci har ya ƙoshi. Yauto ya ce masa, da yake ka ƙoshi sai mu tafi ka ga sheƙata.
Kullum in ka matsu da son abinci ka zo, ni kuwa in tashi in kewaya gari inda na ga wani abin da za ka iya ci in zo in kira ka mu tafi. Ya ce to madalla, mu tafi in gani. Da suka fara tafiya suka kai kan titi sai ya ce, wallahi naman nan da na ci ya kusa ya ƙware ni. Da za ka ɗan dakata mini in kwanta nan huta kaɗan da na so. Yauto ya ce ai gaskiyar ka, kwanta ka huta. In kana son barci ma yi, ni kuwa zan hau nan in tsaya in ga in na ga yara zan gaya maka ka tashi don kada su buge ka. Kare ya ce to madalla. Kwantawar ke da wuya sai barci ya share shi. Can an jima kaɗan sai ga wani tafe da keken shanu yana ɗauke da buhuhunan gero. Da Yauto ya hango shi sai ya ce masa, kai mai keke, kai mai keke, yi kwana don kada ka take mini ɗan uwa. Gashi nan yana barci. Mai keke ya harare shi da fushi ya ce, wane ne ɗan uwanka da kake tsai da ni domin sa? Ya nuna masa kare da ke barci ya ce gashi nan. Mai keke ya dubi kare ya yi tsaki ya ce, dama don saboda kare ka tsai da ni? Karen me? Kai ar alawadanka. Sai ya ɗora shanunsa suka bi ta bisa karen. Bai ko shura ba ya mutu, hanji waje. Yauto ya tashi ya bi shi yana kuka yana cewa wayyo ni kaico kaina, ka kashe mini ɗan uwa. Bai ci ba bai sha ba. Na yi maka magana ka lura ka ƙi don ka raina ni. To yadda ka sa na zubar da hawaye na yau, kai kuma sai na sa ka zubar da naka. A bar ma ta batun hawaye. Yadda ka sa ɗan uwana bar duniya yau, kai ma kana barinta in Allah ya so. Mai keke ya dariya ya ce, har kai nan ɗan tsuntsu yadda kake za ka ce ka iya sa ni kuka? Duba ni da kyau fa ka gani. Yauto ya ce, to shi kenan, raina kama ka ga gayya. Mai keken nan kuwa a gaba yake zaune, buhunansa na baya. Da Yauto ya ga ya kora sai ya gaba kamar ya wuce shi, sai ya dawo ya sauka bisa buhunan gero, mutumin nan bai sani ba. Ya yi ta yi musu huda, gero na tsiyayewa. Mutumin nan bai sani ba. In ya ga kamar zai waiwayo sai ya ɓoye tsakanin buhu. Zuwa can gero ya tsiyaye, sai ya ji keke na gwaram-gwaram kamar ba kaya. Ya tsai da shanu, ya sauka ya duba kaya, ya yi salati. Yauto ya tashi ya ce, kaɗan kenan, ai ban gaya maka ba, raina kama ka ga gayya. Ya tashi ya sauka bisa idonsa guda, ya yi ta tsatsagewa yana tsalle-tsalle. Mai keke ya gan shi, ya ɗauki wani gatari nasa zai kwantara masa, sai ya tashi ya sami kansa, ya faɗi nan take ya mimmiƙe. Mai keke ya ce wash. Yauto ya ce tukunna, ai na gaya maka raina kama ka ga gayya. Mai keke ya ciji baki, ya sauka ya ɗaura wa ɗaya san keke, ya hau ya kora ya nufi gida. Yauto ya komo ya sauka bisa idonsa ɗayan, ya fara tsatsaga, shi kuma ya ta tsalle-tsalle.
Yana harbe-harbe. Mai keke ya dube shi ya ce, "Lalataccen nan ya dawo." Ya ɗauki gatari ya ratsa. Ya ɗauki gatari ya tsaya tsai, wai ya dube shi daidai ya sare shi ya tashi. Ya sare sai ya tashi, ya samu kansa, sai ya faɗi nan ya shure. Ya sauka ya rasa abin da zai yi, sai ya saɓa gatarinsa ya nufi gida yana cizon yatsa. Yautai ya ce, "Mu tafi gidan, ai na gaya maka raina kama ka ga gayya." Da matarsa ta gan shi ya shigo yana zage-zage ta ce masa, "Lafiya? Babba da kai kana wannan irin mugun baki?" Ya ce, "Ina fa lafiya, wani ɗan tsuntsu duk ya sa na kashe shanuna, wai don na taka wani kare a hanya." Waiwaya sai ga Yautai bisa tukwanensu, ya ce, "Kin gan shi ma ya biyo ni lalatacce." Matarsa ta ce, "Kai ar sululun wofi, ya ɗan tsuntsu kamar wannan wanda bai fi a haɗiye ba zai ruɗa ka haka?" Sai ta fisga gasarin da fushi ta wurgi Yautai da shi. Yautai ya tashi ta samu tukwanensu duk suka fashe. Yautai ya koma cikin ɗankin matar ya sauka, ya ce, "Raina kama ka ga gayya." Da matar ta waiwaya ta gan shi, sai ta sake ɗaukar gatarin nan ta wurge shi da shi, ta samu ƙoranta duk suka fashe. Kai in gajarce maka labari dai. Suka yi ta yin haka har ta fasa kayan ɗakinta duka. Yautai ya dube su ya ce, "Tukunna dai, raina kama ka ga gayya." Daga nan mijin ya tuna da wata dabara, ya matsa wurin matarsa, ya raɗa ya ce, "Rufe taga maza, ni kuwa rufe ƙofa, mu ritsa shi mu kama. Mu yi masa irin kisanmu da muke so." Suka zabura waje gaba ɗaya suka rurrufe, suka koma ciki. Tarya nan tarya nan har suka kama shi a hannu. Suka buɗe ƙofa da taga suka fa tsaya gardabare da za su kashe shi. Mijin ya ce, "Hura wuta, hura wuta za ki yi ki jefa shi." Matar ta ce, "A'a, ba haka za mu yi ba, fige shi za ka yi yanzu, ni kuwa in niƙa toshi in kwaɓa shi in tsoma shi ciki. Ko kuwa ma ba haka za mu yi ba, in mun fige shi in sa wuƙa in ƙwaƙule idandunansa yau, gobe in yanke ƙafa guda, jibi in yanke fiffike guda, mu bi shi da yanka haka gaba-gaba har ya mutu ɗan lalatacce." Da Yautai ya ji haka sai ce, "To ta Allah ba taku ba, raina kama ka ga gayya." Ko da suka ji haka duk sai suka fusata. Matar ta zaro wani takobin mai gidan da kenan ta ce, "Barin sare shi." Mijin ya ganawar ya bar matar ta sare shi, sai duƙawa ya take shi. Sai matar kuwa idonta duk ya rufe don fushi, ta kai wa Yautai sara daidai da sa'ad da mijin ke duƙawa ya take shi, sai ta sare kan mijin ya faɗi ya mutu. Yautai ya tashi ya fita ce, "Alhamdulillahi, dama hakin da ka rena shi ke tsone ma ido." Gashi wannan labari ya sa matar ta haukace, ta ɗauki gatari ta shiga jeji. Kowane tsuntsu ta gani sai ta kai masa jifa tana cewa, "Raina kama ka ga gayya." Da Aku ya gama da wannan labari sai ya tashi fir ya koma fada. Da Musa ya gan shi ya tambaye shi labarin da ya gaya wa Waziri. Aku ya ƙi gaya masa haƙiƙanin abin da aka yi sai ya ce, "Na gaya masa labarin Umaru Mu'alkamu ne da Shehu Ɗan Fodiyo ya nuna masa karama." Musa ya ce, "Wace karama ce Shehu Mujaddadi ya nuna wa Umaru Mu'alkamu wadda ban tuna da ita ba? Alhali kuwa labarin Shehu da mu'ujizarsa sai mu gaya wa wani ba wani ya gaya mana ba." Aku ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ka san sani wuyar al'amari gare shi, komai abin mutum in ya san wani abu bai san wani ba." Musa ya ce, "To faɗa mini wannan labarin in ji, ko na tuna da shi."
Labarin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo da Umaru Mu'alkamu. To ma sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen wannan labari ne yau. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin wannan labari na Magana Jari zai na zuwa muku kullum a wannan tashar namu mai albarka, wato Littattafan Hausa, da misalin ƙarfe 8:30 na dare a kowace rana. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi akan labarin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo da Umaru Mu'alkamu.